Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girkin na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara min ba?
Kai, a ƙaro ma sirika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
To, bayan munafunci da cin amana da zalunci da kuma tsugudidi da Haida kai wa 'yan mata guda biyu na auren su rana ɗaya a lokaci ɗaya ba tare da sanin su da kuma mahaifansu ba, da kuma rigingimu da rikici da aka yi ta samu, a yanzu dai mun yi nasarar samo bakin zaren wannan tashin hankali. Wannan kwa shine za a yi sulhu. Ɓangare biyu sun amince a yi sulhu. Wannan sulhu kuwa shine dukkanin ahalin waɗannan mata guda biyu sun amince akan cewar a sakan musu da 'ya'yansu ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, kai Haida, ina umartarka da cewa ga takardu nan guda biyu a wurina, ka zo ka ɗauka ka sa ka rubuta saki ga kowace ɗaya daga cikinsu. Ko ba za ka yi ba ne ne? Ba kwana muka zo yi nan ba, kuma nan ba wasa muka zo yi nan ba.
Aliyu, ka tabbatar ka bi umarnin da na faɗa ma. Yanzu yanzu ba da ɓata lokaci ba, ka yi abin da na faɗa ma. Ka yi abin da na faɗa ma, ko baka ji ni?
Ke Fatima, tashi ki je, ya je baki naki takardar. Ke ya kamata ya fara saka. Ki tashi na ce ki je.
Yanzu yanzu ba da ɓata lokaci ba. Ka yi abin da na faɗa ma. Inna lillahi.
Fatima! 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 Fatima!
La haula wala
Fatima! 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 Fatima!
Inna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Rariya, rariya.
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, lalle, lalle. Amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu, na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Babbar masifar da za ta samu mutum ta fi zuwa daga abin da yake so. Soyayya ba ta fiye samar da adalci ba, sai dai farin ciki na ɗan lokaci kaɗan. Da Damuwar masoyi ba ta fiye zama damuwarsa shi kaɗai ba. Damuwa ce da take shafar dukkanin wasu mutane da suke kewaye da shi. Sai dai ciwon da yake zuciyarsa nasa ne shi kaɗai. Mutane da yawa sun yi imanin cewa soyayya ba ta da launi, ba ta da kala, ba ta da sifa. Amma wasu sun tabbatar da kaso 70 a cikin 100 na soyayya ana samun ta ne a cikin hawaye. Magana muke akan amaryar lalle, ko in ce amaren lalle, wanda aka aure su a rana ɗaya, suka tare a gida ɗaya da manufa ɗaya, sai dai tun kafin a yi dogon zango ya soma nadamar abin da ya aikata. Shin zai iya gyarawa ko ko ya makara? Shine abin da za mu bibiya yanzu.
Ke fa amaryar lalle ce, lalle, ke fa amaryar lalle ce, zaɓi na.
Amaryar lalle ce, lalle, ni amaryar lalle ce, kai ne zaɓi na. Amaryar lalle ce.
Wanda ke a cikin raina, ke ce, zuciyata ta kamu, ke ce, wa yake ban umarni, ke ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, ya ake ciki? Ya jikin nata?
Hajiya, da sauƙi, tana samun sauƙi. Amma da Allah ku dan ba mu lokaci kaɗan don muna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Ku dan ba mu lokaci.
Ka tabbata?
Na tabbata, Hajiya.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas wannan yaron ya cuce mu, ya cuci Fatima. Amma bai ci banza ba, sai Allah ya mana sakayya a kansa.
Tabbas waɗannan mutanen sun so zubar mana da mutunci, amma duk wannan Haidar ɗin ne ya jawo mana.
Daman da auren da anka kulla ta hanyar cin amana, wallahi ba zai yi tasiri ba. Wallahi Fatima, da ma haƙura kike da auren wannan bawan Allah.
Fatima ce ta nuna wani yaron a matsayin wanda take so. Saboda haka ni ba da zaɓin da ya wuce ba ta wanda take so. Amma na san Fatima tana da hankali. Kar ki kai kanki inda ki halaka, Fatima.
Barka da fitowa.
Barkan ku da.
Yawa sande.
Yawa, me kuma ya faru?
Yawa, mun zo kama Gaje ne da Baba Mara.
Me yasa?
Ba ka da labarin abin da ya faru?
Ban labari, sai dai yanzu yanzu ka faɗa mu.
Ana zargin su da satar sarƙar gwal da kuma waya.
Kai, yallaɓai, duk gidan nan babu wani ya ɗauki kayan wani, wallahi ƙarya ne.
Ba za mu iya tabbatar da haka ba, muddin ba mu yi bincike ba, saboda haka bincike ne zai tabbatar da haka. Idan an gama bincike, in suna da gaskiya ma za su dawo.
Yallaɓai, dan Allah ina so a ɗan taimaka min, zan ɗan yi waya ne.
Wa ya gaya maka kana da wannan 'yancin a nan?
Shi ya sa ma a kalamai na kira taimako. A taimaka min da hali.
Ba abin da muka zo yi ba kenan.
Yallaɓai, don Allah ina so ne magana da DPO. Na fita na bar matana cikin dare cikin mawuyacin hali. Ya kamata in san halin da suke ciki.
Yanzu ma akan maganar na zo. A'a, ina za ka je?
Yallaɓai, ai tare muke da shi.
Ba kai ake nema ba.
Yallaɓai, amma ni fa kawai abokinsa ne, me laifina a cikin laifinsa?
Wannan kuma kai ta shafa.
Musa, ina canji a kanta, ni ma siyo musu sigari.
Hajiya, ina mijinta?
Ko menene kai magana, ba ruwanka da shi.
Tsarin aikin mu ba haka yake ba. Mijinta ne kurum yake da haƙƙin mu yi magana da shi.
Wace irin magana ce wannan? Ko menene ka gaya mana mana? Aurenta ya riga ya mutu tun jiya da daddare. Ba ta da miji.
Ok Hajiya, namiji kurin zan iya magana da shi ko wani wakilinta ko mahaifinta. Idan an samu, ku same ni a ofis.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan matar ba za ta iya haifuwa da kanta ba fa.
Ni ma na lura da haka. Gashi ta fita a hayyacinta, balle ta taimaka mana gurin fishin baby.
To me ya kamata mu yi?
Ba mu da wani zaɓi da ya wuce a mata aiki. CS kawai za mu yi mata. Domin da ita bebin sun fara shiga haɗari fa yanzu.
To bari na gaya wa likita, yana nan.
Wannan wani irin banzan magana ne?
Eh mana, banzan magana kuwa. Tun a police station suke neman mu da sharri. Eh, kuma babu abin da muka ɗaukan musu.
Dinga Hajiya, ni fa umarni aka bani zo in tafi da ku, don haka kawai ku wuce mu.
Ai ba mu za ki ɗauka.
Wuce mu je.
Allah yana tare da mai gaskiya.
To wai ma wannan wani irin magana ne? Ko dan kun kalle mu talakawa ba mu da gata. Bari in kira Sani mun gaji.
Mun shiru, duk wayannan maganganun ma yi shawo.
Ku yi haƙuri dan Allah, wannan abin duk da yake faruwa ni ce na ja muku shi.
Kamar ya ke kika ja mana amarya police station? Wa ya gaya miki ana zuwa da amarya police station?
Ba ruwana da amarya ce ko ma ba amarya ba ce, ku wuce mu je.
To sai an ga mai cicciban mai fitar da mu cikin gidan nan.
Mu je, wai, waya, mu je. Mu je.
Bayan hukuma ke baki sani ki dole ba fa in gaya miki, wallahi sai in tasile ki.
Wuce mu je Hajiya, wuce.
Zo mu je ke, wuce. Ke ma zo mu tafi. Ai mana duk abin da za a mana.
Ai ko yau na ga yadda ake ciwo amarya mutunci.
Mu je ko ma ina ne mu je.
Ji wani wulakanci.
Mota. Dan wuce. To me muka yi? Ku san me kuka yi ba? Waya shiga.
To wai me muka yi ne?
Wuce, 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 shiga mota.
An zo an tara mana mutane cikin unguwa.
Wannan wani irin
Za ku mana rashin kunya ne? Za ku mana rashin kunya ne? Mu je an kun je ofis ka wuce.
Alkur'ani ba gidan nuna da sandan da ban ba miki an gurɓa ba.
Wuce, wuce.
A wani wulakanci, wani za ku ci mana mutunci? Aka sa ma mota yan sanda. Ba abin da zai kare ya ba mu tsoron ciya ba kuma. Cin mutunci, sa ma a mota ku walakanta mun gudu. Ai ba matsoraciya ba ce ni da zan gudu.
Wa sai da mu da ku kika
Ki haƙuri, kuma komai a sani.
Ai daman kai abin da ka iya kenan a rayuwarka, ayi haƙuri, abin da ka iya kenan ba za ka iya taɓa ka komai ba, wallahi na fi ka zama ta mutu.
Hajiya,
Ya za ki kira ni yar iska ma, ka kira ni yar iska ma, wani hajiya ba ka ci ma mutunci. Ka isa, kai a ran sanda ma ban fi ka zama namijin ba. Ina tafi, alkur'an na tafi. Kai da na ba na ba ɗauko ni ba, mara mutunci.
Haidar, na mahaifinka?
Ranka ya daɗe, ban san inda ya tafi ba. Saboda tun a daren jiya aka mai da ni sel, kuma ban san halin da iyalina suke ciki ba.
Well, wannan just an civil case ne. Civil case ne. Duba da cewa su ma ba sa nan, sun tafi asibiti.
Yallaɓai, a taimaka min dan Allah, a taimake ni.
Haidar, kai za ka fara taimakon kanka da kanka, sannan daga baya a samu wanda za su cicciɓa ka har ka kai ga cimma burinka na abin da kake buƙata. Ina so ka sani, da baka bi son zuciyarka ba, da baka ma zo nan ba.
Ranka ya daɗe, iyalina suna asibiti. Ina so in je in ga halin da suke ciki. Dan Allah amin wannan alfarmar.
Haidar, ana zargin dangin amaryarka Fatima Ya'u da sace gwal. Sa'ilin nan kai kanka ana zargin ka da juya hankalin Fatima da ya mata wasu 'yan tsatsuwe-tsatsuwe don ka aure ta ka ci dukiyar kadarar mahaifinta.
Ni ranka ya daɗe?
Kai ba, ko kana da hujja da za ka kare kanka?
Ranka ya daɗe, ni da Fatima wallahi auren soyayya muka yi.
Zan baka dama ta awa 2. It's not in the constitution, ba cikin constitution. Ni ra'ayin kaina zan ɗauka in baka don in gwada ka ga kuma hankalinka. Amma ka sani, ina so ka je duk abin da za ka gama ka dawo awa 2. Amma idan ka dawo nan, Kafin ka tafi sai ka saki Fatima 'yar gidan Alhaji.
Shikenan, a taimaka min in tafi.
Na baka awa 2.
Mahaifinta baya ƙasar, mijinta kuma sun yi rigima jiya ya sake ta. Ba ta da wani ɗan uwa namiji sai ni, kuma duk abin da ya taso ko miliyan nawa ne ni zan biya.
Ok, shikenan.
Don haka za ka iya gaya min duk wani abu.
Hajiya, kuka ce haka nan kurun ta yanke jiki ta faɗi?
Haka ne, amma dalilin auren da aka yi mata ne. Mijinta ashe su biyu ya aura ya ci amanarta. An ce ya rubuta mata takardar saki, shine ta yanke jiki ta faɗi.
Magana gaskiya Hajiya, har attack ne yasa ta faɗi.
Wajo Allah, yanzu wani hali take ciki?
Hali ta shiga wanda tana iya mutuwa far ɗaya. Amma sai Allah ya sa akwai sauran kwananta a gaba. Yanzu Allah ya kaddara an ceto ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya za mu yi?
Hajiya, akwai gwaje-gwaje guda uku wanda za mu mata. Muna so mu gane ainihin me ke duba ki gani. Saboda muna so mu san condition ɗin da take ciki idan ta farfaɗo kafin mu sallame ku. In ya nuna ba matsala sai mu sallame ku.
Shikenan, a ina za mu yi gwajin?
Duka gwaje-gwajen muna iya yi a nan asibiti, amma ku ɗan jira zuwa anjima.
Mun gode.
Kinga, mijinta yana can wajen 'yan sanda.
Hannun 'yan sanda kuma?
Kwarai kuwa.
Aiko ba za ta iya haihuwa ba har sai mun mata aiki.
A je a yi mata aikin nan ban yadda.
To ai dole mijinta ne zai sa hannu.
Kinga, ni ne mahaifin mijin nata, kuma duk abin da na yanke ya yanku. Kin gane? Don haka a je a yi aikin nan, umarni na ne, ni na yadda a je a yi aikin nan kawai.
Doka ba ta aiki da al'ada. Mu muna aiki ne da zahirin gaskiya. Sannan kuma ba za ta iya haihuwa ba, dole sai mun mata aiki, kuma dole mijinta ne zai sa hannu. Gashi ba mu da lokaci don ta fara shiga yanayi na girgiza.
To, na fahimta. Bari in je wajen 'yan sanda.
Ina Balaraba?
Yawwa. Allah ya taƙaita. Gashi nan.
Kai ne mijinta?
Eh, ni ne.
To mu je ka sa hannu da sauri don ba mu da lokaci.
To mu je mu je.
Ka biyo ni.
An saba. Sun saba su yi mana 'yan sanda kuma ya zo ƙarshe.
Kai, wannan mai suke ana ba ku sa su a sel ba.
Sorry, sir.
Ku cire musu kayan jikinsu ku sa su a sel.
Okay, sir.
Yawwa.
Okay, sir.
Ai zaman su bai da wani amfani.
Okay, sir.
Yawwa. Zan fita kan na dawo in tabbatar kun sa su a ciki.
Okay, sir.
To tsirara ake so mu yi?
Za ku cire duk wani abu da yake a hannunku wanda yake na nau'in ƙarfe, zobe, agogo, yari da sauransu.
To tsirara za a yi mana ne? Ha? In dai ba tsirara mana menene hakan?
Ba a shiga sel da duk wani abu wanda ya danganci ƙarfe ko wani abu, duk sai kun cire takalma da waye duk za ku cire ku ba mu.
A'a, to ofisa, mu ba tuhumar mu ake yi, zargin mu ake yi. Ba mu aikata ba, ana zargin mu ne da batan abu ko sace abu, ba ɗaya da muka aikata, mu ba a mana tambayoyi ba, bari a tabbatar da laifin nan akan mu, kuma kawai sai a ce mu shiga sel, a ji a samu azafi a zannan fitsari dan zalunci, ku tuhume mu mana. Ko ba haka ba ne a kama mu da laifi.
Ya isa Hajiya, za ki koya min aiki ne?
Tambaya ce ai.
Ok, to za ta iya jira idan wanda ya sa ni ya zo sai ya ba ku amsan tambayan ku. Yanzu dai ku tashi ku kawo duk abin da yake hannunku. Waya ku tashi mu je. Ku tashi mu je mana.
Kake mun tsawa ki wani kaɗa ni kamar ki alƙur'an na haife ki. Yawa na haife ki yawa. Ba ki same da laifi kina daka mun tsawa yar ki ce ni.
Waya mu je mu je mu je mu je mu je.
Mu tafi gunji. Ko ai ba a hankula kai ya tuntube. Mu tafi a hankula ba wanda yake da laifi a cikin mu. Ha? To kuma mu ake.
Assalamu alaikum. Ku ne yan uwan Fatima da aka kawo jiya da daddare? Me ya faru? Waye Haidar? Akwai buƙatar ku tura masa shi domin za su yi magana. Wannan yaron ya tsince mu. Allah ya mana sakayya.
Har sai mun je lahira ba tukunna.
Ai tun daga duniya sai ya girbi abin da ya shuka.
Wai ina Haidar ɗin baya nan ne?
Yaya?
Baba, na riga na sa hannu a takardar. Sun riga sun fara aiki.
Allah ya bata lafiya. Allah sa ya sa'a.
Amin.
Sannan na tura can ƙauye domin a turo wacce za ta zauna da ita, tunda ka san haihuwa ce.
Haka ne. Gaskiya baba, ban ji daɗi ba. Baba, gaskiya na so a ce na samu damar ganin Balaraba na yi magana da ita. Ina so in ba ta haƙuri saboda ban kyauta mata ba.
Wannan ma gaskiya ne. Alhamdulillah, tunda ka gane kuskurenka komai zai wuce.
Yanzu ina so in koma can wajen VIP. Ina so in ga matana. Ban san ya za mu yi da su.
Eh? Baka san yadda zaka yi da su ba? Ni na sani Haidar. Na daina zuba maka ido kana jawo min jarfa. Wallahi abin da za ka yi shine ka sake su gaba ɗaya. In ya so ka koma can gida da Balaraba ku zaman ku.
Saki kuma baba?
Ƙwarai kuwa, wallahi idan baka bi umarnin da na ce ka aiwatar ba, baki zan ma Haidar.
Fatima, me ke damunki? Kina so ki kassa rayuwarki a banza akan wannan talaka.
Ba talaucinsa ba ne yasa nake son sa, gaskiyansa, tausayi, kulawa da kuma riƙon amana yasa nake son shi.
Fatima, soyayya ba ta ci da mutum, ba ta ma mutum sutura, ba ta sayan gida. Ya kamata ki fahimci rayuwa zahiri ce, ba ƙaryace-ƙaryace ba.
Kun koya min komai a rayuwa, amma ba ku koya min yadda zan yi rayuwa babu soyayya ba. A yanzu da na kamu da son shi, nake jin ba zan iya rayuwa babu shi ba. Kalman da kuka furta na saki, shi yasa na kusa rasa rayuwata. Don Allah ku banni da shi, za mu rayu a haka.
Mun fi son ki rayu cikin lafiya da arziki da mutanen da suke son ki, ba don abun duniyan ki ba. Ki yi tunani a kai, Fatima.
Yanzu taimako na kuke son yi?
Eh.
Burinmu shine mu taimaka miki Fatima, ki faɗi dukkan abin da kike so.
Haidar nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle. Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTimes. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data, tushen sadarwa.
Amfani ba ya ta tunanin wane da wance ba.
Na gode.
Kasuwanci yana girma ne a hankali ba tare da hanzari ba. Kuma shi kasuwanci mai nasara yana buƙatar zuciya mai naci ne, ba hannu mai sauri ba. A kasuwanci, wanda ya kasa shiryawa to tabbas ya shirya faɗuwa. Shi abokin ciniki yana zuwa ne sau ɗaya, amma yana dawowa da dubban mutane idan ya samu amana a inda ya zo kasuwanci.
Maganganun hikima da hankali kenan. Yaya zan yi da kuɗaɗen da nake samu a kasuwanci?
Shi kuɗi kamar ruwa ne. Idan baka yi masa hanya ba, tabbas zubewa zai yi. Ka adana duk abin da ka samu, kada ka kashe shi, domin gobe tana da haƙƙi.
Haka ne.
Sannan ki sani, su kuɗi abokin bawa ne. Amma idan kika ba su dama, za su dawo su ne ubangida, ke ce baiwa. Don haka ke ce za ki kashe kuɗi sanda kike so, ba sanda wasu suke so ki kashe kuɗi ba.
Na gode ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin wannan tattaunawar tamu.
Ni ne da godiya. Fatima Zara.
Na gode sosai da shawarwarin da ka bani, duk da dai na sa ka ka jira ni.
A wasu abubuwan ba sa buƙatar haƙuri, naci suke buƙata. Musamman in abun yana da matuƙar muhimmanci, ana iya jira.
Kalamanka kullum suna da ma'ana, kamar kana ɓoye wani abu a bayansu.
Wasu abubuwan idan aka furta su da baki suna rasa ƙimarsu. Zai fi kyau saƙon zuciya a barwa zuciya ta isar da shi. Na idanuwa a barwa ido kayansa.
Kamar dai kana nufin wani abu, barista.
Ba komai. Kawai dai a rayuwa akwai wasu mutane da zuciyarka za ta zo kana haɗuwa da su kullum. Kuma dole mutum ya karɓi ƙaddara ganin su a lokaci-lokaci. Kamar dai ke Fatima Zahra.
Na gode da komai, zan kira ka idan na isa gida.
Ki kira ni ko don muryarki ta gaya min cewa kin isa lafiya. Ni kuma zan tura miki wani saƙo da wani abu na musamman.
To na gode, sai an jima.
Yaya aka yi? Ban san ya aka yi na bari wani ya aure Fatima ba. Kai, anya, anya zan iya haƙuri kuwa. Yes, bismillah.
Aminu alaikum salam.
Oga Abbas.
Na'am.
Na zo maka da labari guda biyu. Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi.
Bismillah. Fara bani marar daɗin.
Labari mara daɗi shine Fatima yanzu haka tana kwance a asibiti bayan ta gane cewa mijinta su biyu ya aura a lokaci ɗaya.
Wannan bai min daɗi ba. Gaya min mai daɗin.
Dan labari mai daɗi shine dangin Fatima sun matsa lallai lallai sai ya sake ta.
To alhamdulillah. Yanzu Allah ya sake ara min dama. Damar da na jima ina buƙatar ta. Zan matsa, zan takura, ba zan ɗaga ƙafa ba. Sai na mallaki Fatima. Shi ku wannan yaron Haidar, wallahi zan yi amfani da duk wata dama da nake da ita sai na ɓatar da shi bayan ya rubuta wa Fatima saki. Ina zuwa.
Alhamdulillah. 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 Yawwa. Na ji kukan jariri ko?
Eh wallahi, mun yi nasarar ciro jaririn daga cikinta.
Alhamdulillah. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Ku kuma Allah ya biya ku. Allah ya biya ku. Allah ya biya ku.
Sai dai ban mun rasa mahaifiyar.
Balaraba ta mutu?
Eh, ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Kamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Ka ce kana so na to.
Wallahi ba na san ki, na daina yayin ki. Kuma wallahi duk abin da zaki, wallahi ko a jikina an wa kaza fyaɗe.
Kaza?
Bana azahar, bana la'asar, bana magariba, bana isha, sallar asubar ma bana yi, duk dan haka na hau kujerar nan.
Ka san wa'annan 'yan siyasan za su iya yin komai akan duk mutumin da ya ce zai bata musu suna.
Billahi lazi kuna guduwa haina gutsuri kan wannan budurwan nan na kuɗin nan.
In dai kuna sona dan Allah ku miƙa kanku ya sake ni.
Kawai murata ya sa saman Azara'ilu ya zo, kaga ba sai ya sauko ƙasa ba, kawai ya can da su.
Idan al'umma suka ƙara zaɓata na sake dawowa wannan kujera, Abuja zan tafi da kai. Kuma na yi mana babban tanadi wannan karan. Gidan karuwai zan buɗe gagga gagga a ɗebo 'yan
Sha sha sha. Kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited ne suka sake dawo muku da zazzafan shirin barkwanci da kuka daɗe kuna jira. Jikokin Mai Gari, zango na huɗu.
Ai ina gaya ma zuwa za mu kawai mu tashi makarantar gaba ki ɗaya.
A'a, ba za ta tashi makaranta ba.
Kar ku sake ku zama irin yaran nan jikokin mai gari. Kun ga dai yara ne banda fitina, babu abin da suke a garin nan.
Wannan karan salo ne na daban, fitowa ta musamman ce, barkwancin na daban ne. Jikokin Mai Gari, zango na huɗu.
Barau, na fi ka hau, na fi ka hauka, na rantse da Allah sai na yi maganin ka akan ubana.
Na fi ki tsiya mutsiyaciya. Idan kina ji ke yar akuya ce ke, to ni dan timɓe ne ni. In nake sa shi ya janye takarar nan, in ba haka ba duk abin da ya faru da shi shi ya jawo kansa.
Baka isa ba. Ka ɗauko ciki kaman kurtun fatsa ka zo min wani hafizu ya janye, to ba zai janye ba.
Gaba gaba in muka yi wasa, wallahi dabba sai ya fi talaka muhimmanci a ƙasar.
Mu dai abin da muka ga dama shi za mu yi, sai ku ja bakin ku tsuke.
Mun zo ne domin wayar da kan mutane akan mahimmancin yin katin zaɓe.
Ai ni wannan katin zaɓe da ni ya dace. Dan in gaya miki mijina ya daɗe a hannun masu garkuwa da mutane.
Kai, in aka kashe mutum aka tabbatar an je gurin da za a yi jana'ida an ɗauko shi a makara ya ce falle ɗaya ce, to su ma wanda suka yi jana'idar gaba ɗaya a kashe su a kau da su. Na gode.
To hi wanda kuke so ɗin me yake da hi?
Ai ina da niyyar tsayawa takara a cikin wannan ƙauyen domin in taimaki al'ummata.
Sai daga kayi kama da manomi.
Shi manomi ba zai tsayawa takara ba?
Duk wanda i jagoranci faɗakar da mutanen garin nan ko iwaya musu da kai akan maganan zaɓe, wallahi tsakaninmu da shi ko tsakaninmu da ita Allah ya isa.
A hakan ne kake tunanin cewa za mu ƙara zaɓar ka ka koma? Ubanka ya dake ina zuwa. Ka falle.
Duk wanda ya ce ma falle ɗaya za ka yi, idan ba sai na zara barandami na samu uwarsa na falle masa wani waje, shege nake.
Siyasa ta yi kutse cikin ƙauyen, bai yi wa ƙauyensa aiki ba, bai kuma taimaka wa ƙauyen ba, amma yana neman su su ƙara ba shi dama a karo na biyu.
Kin gani? Wallahi tallahi ba dan ke bace ba, kin ga da kukan nan, wallahi ke ma sai kin yi.
Ki ma gode wa Allah da mai gari ne madatini yanzu ya share kafarsa wallahi.
So nake ku karɓa ku je ku ciro min maƙogaron shi.
Makogoro?
Ba za ku iya zuwa ku yanko min maƙogaron wanda ya dame ni ba, amma kullum ku zauna kuna gaya mun kuna so na, za ku iya ba da rayuwarku saboda ni.
Wannan sadaukarwa ce ga sabuwar budurwar mu Nadiya.
Mashiryin shirin Zaraddin A. Askon, tsara labari Abba Storyteller.
Kai mai gari, wani lokaci duk wulakancin da ake shirya mun da cin mutunci, wallahi da kai ake mun.
Wallahi ka tambaye ta, ta gaya muku gaskiya, wallahi ba abin da ne mata.
Abin da ya faru anan shine mun kama ɗan takararmu zai yi wa yarinya fyaɗe.
Hafizin da ko ƙarya ba taɓa kama shi da yi a cikin wannan garin ba, za ka zo kana gaya mana yayi fyaɗe. Ƙarya kake da Allah malam.
Ni dai tun da dai wannan abin da duk dai akan takarar nan ne ko? To wallahi zan gaya masa ya janye.
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja.
To dama ba wani abu bane dai illa soyayyar kishe ta tsaya min a cikin zuciya.
Amma kuma ka san ai abokinka saurayina ne ko?
Kun san ita soyayya ba ta duba wannan fulani.
Aradun Allah bai isa ba.
Wannan shirin zai fara zo muku ne na shekarar 2026 da muke ciki.
a ranar 5 ga watan Jun
Za ku iya kallon sa kai tsaye a YouTube channel ɗinmu mai suna M Soja Concept talin ƙarfe 8 na dare a kowace Juma'a. Sannan a daren Juma'ar za ku iya kallon sa a tashar Algaita TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya. Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe, kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi, inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne, gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne, sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo, lokaci ne alƙali shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amaryar lalle, amarya, mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori, wata mai muni za ka ganta da kyawun hali, sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe hankali ke buɗewa, to ma'aji ɓacin rai gaba za mu yi hangowa, kuskure mi gyarawa, sai miyo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya, amarya, amaryar lalle,